Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan ɗan hutu na a gajeren lokaci, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda yake bayyana mana matsayi da kuma sani dangane da su iyalan gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma a gare su. To da fatan kuma kuna amfana da wannan shirye-shirye namu daga wannan gidan TV na Alwilaya. Yanzu za mu je zuwa ga malam domin ci gaba da shi wannan shiri daga inda muka tsaya.
Na'am.
Akaramakalla, kafin mu ci gaba akwai wasu kalmomi da kuka kawo mana a cikin ita wannan ruwaya din.
Na'am.
Wannan hadisi da kuka kawo wanda manzon Allah ya faɗi sunayen su a imma. To kun kawo wasu kalmomi irin su kaman man walahum faqad walani, man adahum, da wanda yake san su, man abghadahum ankarahum arafahum.
Na'am.
Duk ku kawo su waɗannan a ciki. To zan so a ce ku bayyana wa masu kallo in dai har ita ruwa kawo.
Na'am, to kila Malam Anas, kafin mu je ga wannan tambaya din, gara mu yi da kammala wannan.
To ita karatun ruwaya din.
Yawa. Eh, sai mu je.
To bismillah. To.
Ka dangane da dai wannan shi bayani na su bayanin kama sunaye waɗannan da manzon Allah ya na a'imma ɗin nan, ga wata ruwaya ita ma daga Imam Ali bin Musa Rida. Wato Imam Rida kenan. Yake cewa an abihi, shi ma daga baban shi aka anso ruwaya din. Sai yake cewa an aba'ihi, daga iyayen shi su ma. Yace qala shi Imam Rida yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahabba an yatamassaka bi dini, wanda dukkan mutumin da yake so ya yi riko da addini wanda shi manzon Allah ya zo da shi, wayar kaba safinatan najati ba'adi falyaqtadi bi Ali bin Abi Talib.
Na'am.
Sai yake cewa manzon Allah yana cewa, wannan ruwa daga manzon Allah, daga Imam Rida ya nakalto daga mahaifin shi, mahaifin shi ya nakalto har zuwa iyayensa, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wanda da yake so ya riko da addini wanda na zo da shi kuma ya hau jirgi na tsira bayana, to ya bi Ali dan Abi Talib.
Na'am.
Ya bi Ali dan Abi Talib.
Abi Talib.
Sai yake cewa wali yu'adi, Malam Anas, wannan ibara ta gaba. Yawa, da mutane masu abin. Yake cewa wali yu'adi aduwahu wali yuwali waliyahu fa innahu wasiyyi wa khalifati ala ummati fi hayati wa ba'da wafati.
Na'am. Na'am.
Wali yu'adi aduwahu.
Na'am.
Malam Anas, wannan ibara, wato idan ka ɗauka ka ce misali idan muka ɗauko ƙadiyyar waɗanda suka fito tare da Amirul Muminin a Siffin da Jamal, da wannan ɗaraf ɗin wanda suka fito suka tunkari Amirul Muminina suna yaƙi da shi.
Na'am.
Lokaci guda wani mutum yanzu ya zo ya ce maka wai dukansu sahabban ma'aiki ne.
Kuma dukansu muna
Kuma dukansu suna bisa kan gaskiya. Nan kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mi wali yu'adi aduwahu. Amma wani ya zo ya ce mana dukkan su wai sahabbai ne, wai kuma dukkan su masu gaskiya ne. Habba, ka ƙi wanda ya ƙi shi ko kai gaba da wanda ya gaba da shi, wanda duk ya gaba da Amirul Mu'minin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ji manzon
To ka gaya min gabar da ta wuce mutumin da zai fito ya tinkare ka da makami, ya yaƙe ka, ranka yake nema.
Ƙarshen gaba kenan.
Wace irin gaba ce wannan?
Ita ce ƙarshe. Ko kuna tare da mutum ko wata ƙasa da ƙasa suna tare, ƙarshen dai ƙiyayya in ta kai shi ne a yaƙi.
Gaba a yaƙi. A yaƙi, Malam Anas. Amma nan ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma a gefe guda kuma wasu mutane sun zo suna cewa wai da Ali da Muawiya wai tafiya ɗaya ce, wai dukan su sabon ma'aiki ne, don haka dukkan su suna bisa gaskiya. Haba malam, ai ba zai yiwu ba. Dole dole mutane su zo su yi kansu karatun ta natsu, su fahimci me manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so ya nuna masu kan tafiyar waɗannan bayan Allah.
Kai amfani da hankalinka wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana a matsayin shi zai hukunta mu da shi.
Mm.
Ya za a yi mutum ya fito ya tunkare ka da yaƙi? Wai ka ce da shi wannan da ya tunkare ka da yaƙi da kai ɗin wani mutane ne waɗanda kuna bisa gaskiya? Ba zai yiwu ba.
Mm. Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato kaso ko ka bi ko ka riƙi wanda ya riƙe Ali.
Mm. Na'am.
Yake cewa shi wasiyin shi ne, wato Imam Ali wasiyi ne na manzon Allah, kuma khalifan shi ne akan al'ummar shi a lokacin da yake raye da kuma lokacin da ya wafati.
Mm. Mm. Mm.
Wa huwa Imamu kulli muslimin wa amiru kulli mu'minin ba'adi.
Mm.
Inda aka samu kalma amirul mu'minin kenan.
Mm. Na'am.
Shi yasa shi kaɗai ne manzon Allah ya siffanta da amirul mu'minin.
Na'am.
Ba wani a'imma, ba wani imami daga cikin a'imma da za a kira da amirul mu'minin sai Ali.
Mm.
Shi kaɗai ne saboda ta fito duka duka ba wani imami da za a kira amirul mu'minina ko wane ne shi cikin waɗannan a'imma ɗin in ba Imam Ali ba.
Mm. Wato ko sauran a'imma ma ba za mu ci musu amirul mu'minin ba. Mm.
Don haka a duk duniya ba mu da amirul mu'minina in ba Ali ba.
Mm. Mm.
Duk wani wanda aka ce mai amirul mu'minina to ba amirul mu'minina ba ne.
Mm.
Kwacen suna ne aka yi mashi aka aza mashi.
Mm.
Amma Imam Ali shi ma wancan bai kira kanshi.
Tunda shi ma wancan ɗin bai kira kanshi ba. Shi kuma wannan manzon Allah ne ya ɗora ya naɗa masa.
Shi kuma wannan manzon Allah ya kira shi, ya kira shi da shi.
Mm.
To manzon Allah yake cewa shugaban kowane musulmi kuma amirin kowane, shugaban kowane mumini bayan shi.
Mm. Mm.
Sai yake cewa qauluhu qauli, wato magana Ali magana ta ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, na'am.
Ya ce wa amruhu amri wa nahyuhu nahyi.
Mm.
Abin da ya hane ku to kamar ni ne na haye ku.
Mm.
Abin da ya umarce ku kamar ni ne na umarce ku.
Umarce ku. Mm.
Abin da ya hane ku ni ne na hane ku, kamar ni ne na hane ku.
Mm.
Abin da ya umarce ku ni ne na umarce ku.
Na'am.
Wato hanin shi hani na ne, umarnin shi umarni na ne.
Mm. Mm.
Wa tabi'uhu tabi'i, bin shi bina ne.
Mm.
Wa nasiruhu nasiri, kuma duk wanda ya bi shi shi ya bi ni.
Mm. Mm. Mm.
Wanda ya taimaka mashi, mataimakin shi mataimaki na ne.
Mm. Mataimakina ne.
Wa khadhiluhu khadhili, wanda ya watsar da shi ko kuma mai watsar da shi ya watsar da ni ne.
Mm. Mm. Mm.
Thumma qala alaihi salam, sannan sai yake cewa shi amirul mu'minin, man faraka aliyan, manzo Allah wanda Imam manzo Allah yake cewa wanda duk ya rabu da Ali
Mm. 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 Mm.
ba'adi lam yarini wa lam arahu yawmal qiyamah.
Mm. Lam yarani.
Lam yarani, afwan, lam yarani, wanda duk ya rabu da Ali bayana, wato bayan wafatin manzo Allah kenan,
Mm. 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 Mm.
sai yake cewa ba zai ganni ba, kuma ni ma ba zan gan shi ba ranar alkiyama.
Mm. Mm. Mm.
Wa man khalafa aliyan harrama Allahu alaihi aljanna, wanda duk ya kalubalanci Ali to Allah ta'ala ya haramta mashi aljanna.
Mm. Mm. Mm.
Wa ja'ala ma'awahu nar wa bi'sal masir.
Mm. Mm. Wato tunda in ka saba masa kamar ka saba wa manzon Allah ne.
Kama ka saba mun, ka saba ba kama bace, shi ya ce abi.
Tunda shi ya ce a bi shi. Mm. Idan baka bi ba kai tsaye umarnin manzon Allah ne.
Idan bai bi ba, idan bai bi Malam Anas, yawa yawa misalin buga shi wancan gefe Malam Anas, wanda duk bai bi Ali ba to bai bi manzon Allah ba Malam Anas.
Eh, shi wanda bai bi ɗin ba. Eh, ayo da yake misali ne. Na. Na.
Wanda duk ya saba ma Ali ya saba manzon Allah Malam Anas.
Na. Na. Mm.
Kuma ya ce Allah wanda duk ya saba ma Ali Allah ya haramta mashi aljanna.
Mm.
Allah ya haramta mashi aljanna. Wa ja'ala ma'awahu nar wa bi'sal masir.
Mm. Na'am.
Kuma ƙarshen shi an sa mashi ƙarshen mi wuta.
Mm. Wuta.
Kuma tir da wannan makoma,
Mm. Allah, Allah, Allah ya kiyaye mu.
tir da wannan makoma in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyaye mu.
Mm.
Wa man khadhala aliyan khadhalahu Allah yawma yu'radu alayhi.
Mm.
Wanda duk ya watsar da Ali to Allah zai watsar da shi.
Mm. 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 Ranar da za a kawo shi gurin Allah ta'ala.
Allah zai watsar da shi.
Mm.
Wa man nasara aliyan nasarahu Allahu yawma yalqahu.
Mhm. Mm.
Kuma wanda duk ya taimaki Ali to Allah zai taimake shi ranar da zai haɗu da shi.
Mm. Mm.
Shi yasa ake cewa tun daga wurin fitar rai wanda yake da ma'abocin wilaya da Ahlul Baiti, tun daga fitar rai al'amarin shi yake zuwa da sauƙi.
Mm. Mm.
To ai kaga liƙa'i ne da Allah, haɗuwa ne da Allah.
Mm. Na'am.
Lokacin da mutum zai bar wannan duniya ya intiƙali zuwa waccan duniya ta barzahu,
Mm. Mm.
Zai tafi ne a matsayin wanda zai haɗu da Allah lami lafiya.
Zai haɗu Yawa. Zai tafi.
Ba wanda Allah zai kore shi ya.
Yawa, Mala Anas, ba wanda zai tun daga kabari, tun daga wurin zarar ran shi zai fara samun bala'i ba. Sai yake cewa walaqanahu hujjatahu indal musa'alati, thumma qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: alhasanu wal husainu imama ummati ba'da abihima wa sayyida shababi ahlil jannati wa ummuhuma sayyidatu nisa'il alamina wa abuhuma sayyidul wasiyina. Wato Hassan da Husaini shugabanni ne na wannan al'umma din, kuma shugabannin samarin aljanna ne. Kaga kamar nan ma akwai tadlisi, akwai ruwaya da muke ita tadlisi ko, Mala Anas? Manzon Allah, sai ka ga wato mutane sai ka rasa ina hankalin suke. Nan manzon Allah ya ce da Hassan da Husaini shugabanni ne na samarin aljanna, sai aka kirkiro ruwaya ko don a kalubalanci wannan ruwaya, sai aka ce
wadda ake cewa sayyida kuhuli ahlil janna.
Yawa, sai aka ce khalifa na ɗaya da khalifa na biyu wai su shugabannin tsofaffi ne na aljanna. Kawai da ku
Na'am.
Wato Banu Umayya sun kirkiro wannan ruwaya ne don su kalubalanci
Ita waccan, ya zamanto su Ahlul Bait ba su kaɗai suke da irin wannan falala ɗin ba na.
ba su kaɗai ke da shugabanci aljanna ba. Ma'aiki ya ce su shugabanni ne na aljanna, to sai aka kirkiro wata ruwaya, to bari a zo a tadlisi ko kuma a sa tashwishi a cikin kwakwalen mutane. Sai aka ce to akwai wasu kuma su kuma da shugabannin, kai ka taba jin aljanna akwai dattijo tsofaffi? Sai aka ce wannan tsofaffi ne. Kamar ruwaya can wanda ake cewa manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuwa, sai aka kirkiro wata ruwaya kuma aka ce wai manzo Allah shine birnin ilimi, Ali ne ƙofar birnin ilimin, da wani da wani su ne rihin birnin.
Rufin birnin.
Don Allah, ina ka taba jin birni da dare? Dole dai sai an ɗauko wannan.
Sai an nuna cewa ba su kaɗai suke da wani abin nan ba na.
Ba su kaɗai ba ne. Kai kanka ina ka taba jin wai an ce wai akwai wani birni mai rufi?
Musamman matan a wancan
A wancan sai ka ce filin ƙwallo. Malam Anas. To wannan kenan. To shi kenan, sai wallahi wasu abubuwan ne akwai ban dariya da kuma ban takaici, ka rasa ina hankulan mutane
Da yake ka san wani lokacin shi mutum idan zai kirkiro wani abun, idan wani lokacin idan mutum yakan rufe, ba zai tunanin cewa nan gaba, musamman masu a daɗin haka, ba zai tunanin cewa nan gaba za a zo a yi tunani kuma a fidda wannan abin da mutum ya kirkiro ba, ko da ya saka shi cikin littafi ko ma wani iri ne, ma damar dai ba Alkur'ani ba ne.
suke. Kuma ka san da yake shi al'amuran nasu da yake gaba ce da ƙiyayya.
Yawwa, shine a rufewa idan abin da zai sa
Yawa, to ta hannun wannan gaba da ƙiyayya suke ƙoƙarin su kalubalanci gidan ma'aiki ko maganganun ma'aiki ta wannan gefen. Sai ma'aiki ya ce kaza, sai a kirkiro wata ruwaya ta wannan gefen, sai a ce kaza. To shikenan, sai yake cewa wa abuhuma, wai sai yake cewa wa ummuhuma, mahaifiyarsu sayyidatu nisa'il alamina, ita mahaifiyarsu Sayyida Fatima kenan, ita ce shugaban matan dukkan talikai. Wa abuhuma sayyidul wasiyyin, kuma shi babansu Imam Ali kenan shugaba ne na dukkan wasiyai. Wa min wuldi al-Husaini tis'atu a'immati, wa min wuldi al-Husaini tis'atu a'immati. To kuma daga cikin zuri'a Husaini akwai shugabanni guda tara. Tasi'uhum alqa'imu min wuldi, na tara ɗinsu, cikon na tara ɗinsu, tunda ai ya ce su tara ko zuri'a Husaini, kaga ai ga Imamu Ali, ga Hassan, ga Husaini. To a zuri'a Husaini ɗin nan, na taran su, a imma guda tara da za su zo a tsatson Husaini, na taran shine Imam Mahdi. Ya ce ta'atuhum ta'ati wa ma'asiyatuhum ma'asiyati, ilallahi ashku almunkirina li fadlihim. Ilallahi ashku almunkirina li fadlihim. Manzo Allah yake cewa mi biyayya gare su biyayya ce gare shi, saba masu saba masu ne, saba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace zai kai ƙara ina?
Gurin Allah.
Zai kai ƙara a wurin Allah ga duk wanda ya yi, Malam Anas, ga duk wanda Ya yi inkarin falalolinsu. Ga duk wanda ya inkarin falalolinsu, insha Allahul azim, idan Allah ya ara mu rayuwa za mu zo mu gani shin akwai wanda suka yi inkarin falalolinsu ko babu. Kuma rubuce yake a cikin littattafai waɗanda suke ingantattu a duniyar musulmi. Amma kuma waɗannan mutane har yanzu ɓangare ne na wanda ake ganin ba kuskure suka yi ba, duk da waɗannan maganganun da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Ma'aiki ya ce zai kai ƙara wurin Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda duk ya yi inkarin falalolinsu. Sai kuma yake cewa wa kafa billahi waliyan wa nasiran li'itrati wa a'immati ummati wa muntaqiman min aljahidina li haqqihim wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun.
Na'am.
Waɗannan, Malam Anas, magana ce ɗaya bayan ɗaya manzon Allah yake yanke ma mutane hujja. Yana yanke mutane hujja. Amma abin takaici, mutane na karo da waɗannan ruwayoyi saboda ƙiyayya da gaba da aka sa musu da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya rufe idon shi.
Kamar bai ganta ba.
Kamar bai ganta ba.
Kai kuma da kake faɗa ka zama kana wani abu daban.
Sai a ce sunanka Shi'a. Sai a ce sunanka Shi'a, ko a ce kana zagin sahabbai, ko a ce kaza. To ai Malam Anas, mu abin da muka yi imani da shi, ko kuma addinin mu ya nuna mu, addinin musulunci ne ya zo da shi, dukkan wani mutum mai falala mai daraja yana da asali ne ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Hatta annabawan Allah.
Kwarai kuwa. Tun duk da sun riga shi zuwa.
Duk da sun riga shi zuwa, ai mun karanta ruwaya ba.
Kwarai kuwa.
Dukkan su sun zo ne sharan fage ga ma'aiki.
Kwarai kuwa.
Duk matsayin da suka samu da annaba, kai ulul azmi ɗin nan ma. Waɗannan shugabannin annabawan mafi girma daga cikinsu, dukansu su mami sun zo ne share ma manzan Allah hanya ne.
Allah.
Kuma dukansu sun samu matsayi ne na zuwa wannan su yi wannan aikin saboda darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mutumin da ya rayuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi ma lokacin shi, duk darajar da zai samu, kai kamar Imam Ali ɗin nan da Allah ya halicci hasken shi da ma'aiki, amma me yake cewa? Ni bawa ne daga cikin bayan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda bai isa,
Ba wai yana ganin cewa kanshi ɗaya da ma'aiki ba.
ina bai isa ba, bai isa ya taka wannan martaba ba.
Na'am. To akramakallah, za mu je kaɗan, ai mana afuwa, za mu je mu dawo insha Allah, yanzu sai mu zo mu ci gaba.
Na'am. Na'am.
Masu kallon mu, kuɗan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo, kuma idan mun dawo insha Allah zai zamanto za a buɗe layin waya da kuma na WhatsApp domin a aiko da tambaya ko kuma abin da ya yi kama da haka. Saboda haka ku biyo mu bayan wannan hutu kaɗan.